Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Muna son ka, muna son Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai mu taɓa, mu taɓa Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Ga talakawa nan suna faɗa sai Dauda Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Kai har masu kuɗi suna faɗa sai kai ɗan Lawal.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal.
Sabuwar jihar Zamfara.
To Dauda Lawal Dare mai daraja gashi ya zamo giwa, ya samu karbuwa gun jama'a tun da ba shi gaggawa. Dama muna gani gunsa akwai hikima, akwai baiwa, buƙatar mutabiya domin kuwa samu yana gidan nema.
Sai mu ta godiya, Zamfara yancin mu gashi ya dawo. Dauda Lawal Dare mai haƙuri ginshikin talakawa, za a yi rantsuwa, sai ku fito al'umma mu je mu ma.
Shirin Sabuwar Jihar Zamfara shiri ne da ke zo maku akan abubuwan da ke wakana a jihar Zamfara, musamman akan tsare-tsare, ayyuka da shirarruwan gwamnatin jihar a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Shirin wanda ke zo muku a kowane wata ta wannan ƙayataccen gidan talabijin na Third Eye Africa TV na da manufar ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan sauye-sauyen da yanzu haka ake samu a cikin jihar. Haka kuma shirin zai riƙa zo muku daki-daki akan nasarorin da gwamnan ya samu a ɓangarora daban-daban. A karo na huɗu na shirin, za mu gabatar muku da ayyukan ci gaba daban-daban da gwamnan ya aiwatar a ƙoƙarin da yake yi na kawo sauye-sauye a cikin jihar. Waɗannan ayyukan sun haɗa da bikin ranar demokuraɗiyya na shekara 2024 da ƙaddamar da gina filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Gusau, da kuma ƙaddamar da gyara haɗi da saka kayan aiki a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da ke Gusau, da dai sauran muhimman ayyukan ci gaba da gwamnan ya aiwatar. Ku kasance tare da mu domin ganin irin abubuwan da muka kalato muku, kamar yadda masu iya magana ke cewa, gani ya kori ji.
To Dauda Lawal Dare mai daraja gashi ya zamo giwa, ya samu karbuwa gun jama'a tun da ba shi gaggawa. Dama muna gani gunsa akwai hikima, akwai baiwa, buƙatar mutabiya domin kuwa samu yana gidan nema.
Sai mu ta godiya, Zamfara yancin mu gashi ya dawo. Dauda Lawal Dare mai haƙuri ginshikin talakawa, za a yi rantsuwa, sai ku fito al'umma mu je mu ma.
Za mu soma da gabatar muku da bikin ranar demokuraɗiyya na shekara 2024 wanda ya shaidi tattaki na ɗimbin magoya bayan jam'iyyar PDP a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal domin nuna damuwarsu ga matsalar tsaron da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a cikin jihar. Da yake yi wa dandazon magoya bayan jam'iyyar bayani, Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa za ta mayar da hankali matuƙa wajen yaƙi da matsalar tsaro, inganta kiwon lafiya, ilimi da ɓangaren noma domin haɓaka sha'anin tattalin arzikin jihar.
Tun da muka anshi wannan mulki, alhamdulillah, muna bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. Duk da irin ƙafa angulu da ake mana, amma Allah ya fi su. Kuma kamar yadda muka ce, ba ma sulhu. Kun yadda mu yi sulhu? Kun tabbata? Da gaske kuke? Babu sulhu.
A wannan wuri za mu je mu yi sallar magariba. In mun yi sallah za mu dawo. Akwai majigi wurare daban-daban inda za ku ga irin ci gaban da muka samu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a wannan jiha tamu, insha Allah. Saboda haka muna ƙara godiya, kuma insha Allah za mu canza jihar Zamfara yadda ko ina kaka je ka dawo za ka yi farin ciki ka alfahari cewa kai ɗan Zamfara ne, insha Allah. Albashi bai taɓa yankewa ba, ya taɓa yankewa? Ko yau ɗin nan za mu biya albashin wannan wata.
To Dauda Lawal Dare mai daraja gashi ya zamo giwa, ya samu karbuwa gun jama'a tun da ba shi gaggawa. Dama muna gani gunsa akwai hikima, akwai baiwa, buƙatar mutabiya domin kuwa samu yana gidan nema.
Sai mu ta godiya, Zamfara yancin mu gashi ya dawo. Dauda Lawal Dare mai haƙuri ginshikin talakawa, za a yi wa rantsuwa, sai ku fito al'umma mu je mu ma.
A ci gaba da gudanar da ayyukan ci gaba, gwamnan ya ƙaddamar da gina filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke Gusau.
Kamar yadda aka sani, yau duk a Najeriya Zamfara kaɗai ce ba ta da airport. To da ikon Allah mu ma nan da 'yan kwanaki ko watanni kaɗan jirgi zai fara tashi ya sauka a wannan gari namu, insha Allah. Wato wannan airport za mu tabbatar da cewa mun yi shi wanda zai shiga cikin tsarar duk wani airport da ake tunani a Najeriya.
Da yake jawabi a yayin aza tubalin gina filin jirgin, ministan kula da sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya yaba wa Gwamna Dauda Lawal bisa bullo da wannan aikin ci gaban, tare da jaddada goyon baya da haɗin kansa na ganin an kammala aikin cikin lokaci.
My brother Dauda Lawal, I stand by you, I stand with you, I stand with the people of Zamfara State to make this a reality.
To Dauda Lawal Dare mai daraja gashi ya zamo giwa, ya samu karbuwa gun jama'a tun da ba shi gaggawa. Dama muna gani gunsa akwai hikima, akwai baiwa, buƙatar mutabiya domin kuwa samu yana gidan nema.
Sai mu ta godiya, Zamfara yancin mu gashi ya dawo. Dauda Lawal Dare mai haƙuri ginshikin talakawa, za a yi wa rantsuwa, sai ku fito al'umma mu je mu ma.
Gwamnan ya kuma ƙaddamar da aikin gyara da saka kayan aiki a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da ke Gusau domin ɗaga darajarta zuwa asibitin koyarwa ta jami'ar gwamnatin jiha da ke Talatar Mafara.
In terms of facilities and personnel.
Kamar yadda kuke gani yau, cikin hikimar Ubangiji Allah ya ba mu wannan dama da muka zo wannan guri wanda za mu kafa tubali na gyaran wannan asibiti wanda yake yau dai a Zamfara ba mu da wani asibiti wanda ya fi wannan. Amma idan muka duba wannan asibitin shine muke bugun gaba muna takama da shi, amma in ka ga yadda yake, kai kanka ka san cewa ba mu kyauta ma kanmu ba. Yau ba mu da wani center a ciki wanda in rashin lafiya ta kama ka za a iya duba ka a gaya maka mai matsalarka. Idan ciwon ajali ne, sai dai ka mutu haka. Saboda haka cikin ikon Allah da kuma irin alƙawuran da muka yi muku lokacin da muke neman wannan zaɓe, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka ce za mu yi shine kiwon lafiya, ilimi Tsaro da makamantansu. Da yau cikin ikon Allah mun kawo kamfani na Minjiriya wanda shine zai yi wannan aiki. Za a yi sababbin gine-gine, za a faɗaɗa asibitin. Bayan an yi wa'annan, akwai quarters na likitoci wajen kwanansu da har baƙin likitoci wanda in sun zo muna da wurin da za mu aje su don su kula da al'ummarmu insha Allah. Ina tabbatar maku duk wata na'ura da ke cikin wannan asibiti za mu yi waje da ita. Za mu kawo sababbi na zamani wanda duk wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya idan ya zo zai samu biyan buƙata da ikon Allah. Saboda haka muna ƙara godiya kuma muna murna, muna farin ciki ganin irin gudunmuwar da ake bamu don ci gaban wannan jiha da kuma wannan gwamnati da ikon Allah. A cikin wata 6 za ku zo da kanku ku ga yadda asibitin nan zai koma, wanda abu ne wanda za ku yi farin ciki. Bayan haka ina ƙara tabbatar muku mun riga mun ajiye kuɗin na wannan gyara, wanda inda an fara da ikon Allah gyaran nan ba zai tsaya ba. Sai mun tabbatar da cewa a wata 6 da ikon Allah mun yi abin da ya kamata, mun mai da asibitin nan sabo, sannan sai mu ƙara gaba wasu wurare su ma mu ga wani irin taimako za mu masu insha Allah.
To Dauda Lawal Dare mai daraja gashi ya zamo giwa, ya samu karbuwa gun jama'a tun da ba shi gaggawa. Dama muna gani gunsa akwai hikima, akwai baiwa, buƙatar mutabiya domin kuwa samu yana gidan nema.
Sai mu ta godiya, Zamfara yancin mu gashi ya dawo. Dauda Lawal Dare mai haƙuri ginshikin talakawa, za a yi wa rantsuwa sai ku fito al'umma mu je mu ma.
Gwamna Dauda Lawal ya kuma halarci bikin rantsar da alƙalan manyan kotuna guda 10 wanda babbar jojin jiha mai shari'a Kulu Aliyu ta jagoranta.
That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall be known to me. So help me God.
Da take miƙa rantsuwa ga sabbin alƙalan, mai shari'a Kulu Aliyu ta kira gare su da su jajirce wajen ganin sun sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Ta ce ya zama dole su tanke ɗamararsu wajen ganin sun tabbatar da gaskiya da adalci a yayin jagorantar shari'u.
Cewa an kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Kuma Allah ya sani, ya san zuciyarmu, in ma da gaske muke, in kuma ƙarya muke, Allah ya sani. Dukanmu za mu haɗu da Allah, kuma dukanmu za mu yi bayani, za mu ba Ubangiji bayani abubuwan da muka yi a nan duniya. Kowa ya san irin matsalolin da muke fuskanta yau a jihar Zamfara ta maganar tsaro. A aje siyasa a gefe, rayuwa ba don siyasa ba. Muna bakin ƙoƙarinmu. Kwanakin nan mun kama mutane daban-daban. Wa'ansu za ka ga yara ne 'yan shekara 20, wani ɗan shekara 70 ne. Suna ɗaya daga cikin mutanen da suke kawo ta'addanci a wannan jiha tamu. Da yawansu mun kamo su sun ɗauko makamai. Wani mun kama shi da alburusai kusan 400 da wani abu. Akwai mata, akwai maza, akwai yara, akwai manya. An yi interview mutanen nan.
Da yawan su sun ansa laifinsu a lokacin da ake musu interview. Ni a matsayina na gwamna ina iya samun information ko ta ina, kuma ina da duk wannan information wanda wallahi tallahi na gani, ba wai an gaya min ba. Ɗaya daga cikinsu ya tabbatar da ya ansa cewa ya kashe mutane. Yana da daba a Mada. Shi ne shugaban wannan daba. A lokacin ya ce yana da bindigogi guda uku suna can, akwai ɗaya mataimakin shi yana da bindigogi guda uku. Muna ta bin su, muna bibiye su, don abin da muke yi kenan kullum yanzu. Ya je ya biya ma mahaifiyar shi kuɗin hajji a Bauchi, inda wani ya taimaka mishi. Muka bi shi, muka kamo shi. Ɗaya a nan cikin mahajjata zai tafiya, shi ma muka kama shi. Kuma ya ansa cewa lallai laifukan nan ya yi, kuma shi ne shugaban wannan. Ba wai muna son mu mu yi hukunci da kanmu ba ne, sai muka bi ƙa'idar da constitution ya sa. Aka kai shi gidan yari, aka aje shi. Me zai faru? An kawo shi kotu. An ba da shi beli, yana yawo. Akwai sauran da suna nan su ma za a kawo su kotu. Kuma tun kafin lokacin muna da labari tun da yake prison ana magana da shi daga Abuja, kuma akan cewa za a kawo shi kotu, kuma sun tabbatar masu cewa in an kawo su kotu za a sake su, kuma abin ya faru haka. Allah ya isa ma al'ummar jihar Zamfara. Ubangiji Allah, duk wanda yake da hannu, Ubangiji Allah ya mana maganin shi. Ku tuna, abun nan zai iya faruwa a kanku, zai iya faruwa ga 'yan uwanku, zai iya faruwa ga masoyanku wanda kuke ƙauna. Ya kuke so mu yi? Kamar yadda na gaya muku, wallahi ba zan taɓa shiga cikin harkokin, amma ku tuna Allah yana kallon ku. In kun yi, Allah zai muku shari'a. In ba ku yi ba, Allah zai kama ku. Ban tsammani yanda muke cikin baƙin cikin nan ba, yau a Zamfara za a ce an kama ɗan ta'adda. Ba wai ji ba, gani abun nan ya faru. Amma kai don son ranka ka zauna ka yi tunanin cewa wai za ka ba da shi beli ba wani bincike. Zai koma, zai ci gaba da ta'addancin nan, wataƙila kai ne next. In ba kai ba, maybe ɗanka ne, maybe matarka, maybe ɗan uwanka. Sauran yanzu haka za a kawo su kotu. Kuma muna nan mun sa ido mu ga me za ku yi a kan waɗannan al'umma da suke wato ta'addanci ma ya wanda ya kashe mutum ya yarda ya ansa cewa ya kashe, yana da bindigogi, yana da waye da sauransu. Akwai wanda 'ya'yanku ne, yara ƙanana. Yanzu wannan da kuka bari aka saki yana ɗaya daga cikin manajan Jaiz Bank nan da aka kama wanda sun anshi kuɗi. Ya faɗi shi ga kason da ya samu. Ga yanda aka raba kuɗin nan. Yau kun sake shi. Ɗaya daga cikin ku ya wannan shari'a kuma ya sake shi. So ya kuke so mu yi?
Abun da za a baka ka ansa don kai wannan abu, wallahi tallahi bala'i ne a gare ka da iyalinka. Haram ne. Balle kuɗin jini. Kai tunanin cewa wai yanzu za ka samu biyan buƙatar ka shi kenan. Alabashi duk wanda za a kashe, a kashe. To mu ji tsoron Allah. Rayuwar nan ba wanda yake da garanti. Dukkan mu nan Allah zai ɗaukar rayuwar mu ba tare da mun sani ba, ba tare da rashin lafiya ba. Allah baya shawara lokacin da zai ɗauki rayuwar kowa. Saboda haka a kula. Ina gaya muku ne ku da za ku shiga yanzu. Ku san nauyin da Allah ya ɗora muku. Kada ku bari a yi amfani da ku. Kada ku bari son zuciya ya sa ku yi abin da ba shi ya kamata. Wallahi Allah zai tambaye ku. Kuma halaka ce a gare ku. Babu wanda yake perfect. Ɗan adam ne. Amma mu kwatanta gaskiya. Mu yi abin da ya kamata. Saboda haka ina godiya da wannan dama da aka bani. Kuma kamar yadda na faɗa, wallahi billahi abin da ya hana ni bacci kenan. Ina ta, na ƙosa ma gari ya waye don in zo in gaya muku ga matsalar da muke ciki, kuma al'umma su sani, duniya ta sani ga matsalar da muke fuskanta daga cikin wa'ansunku wanda Allah ya ba ku wannan damar ta ku yi abin da ya kamata. Amma son rai da son duniya, son duniya, kuɗin nan da za ka ansa wallahi halaka ce a gare ka da iyalanka da duk abin da kai. Saboda haka ya rage gare ku. In kun yi, Allah ya sani. In kun bari 'yan siyasa sun yi amfani da ku, Allah yana kallon ku. Kuma zai tambaye ku gobe kiyama. Assalamu alaikum.
To Dauda Lawal Dare mai daraja gashi ya zamo giwa, ya samu karbuwa gun jama'a tun da ba shi gaggawa. Dama muna gani gunsa akwai hikima akwai baiwa, buƙatar mutabiya domin kuwa samu yana gidan nema.
Sai mu ta godiya, Zamfara yancin mu gashi ya dawo. Dauda Lawal Dare mai haƙuri ginshiƙin talakawa, za a yi wa rantsuwa, sai ku fito al'umma mu je mu ma.
Gwamnan ya kuma halarci wani muhimmin taro a kan tsaro wanda aka gudanar a jihar Katsina da manufar lalubowa tare da samar da mafita mai ɗorewa ga matsalar tsaron da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Da yake jawabi ga mahalarta taron, Gwamna Dauda Lawal ya ce shirya taron akan matsalar tsaro da ta addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar nan ya nuna yadda waɗanda lamarin ya shafa suke shirye wajen ganin an shawo kan matsalar.
I'm honored to be part of this important summit put together by Northwest Governors Forum and the UNDP. It is a demonstration of collective commitment to addressing the challenges facing our sub-region and the nation at large.
Ya bayyana taron a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci, lura da irin ƙalubalen rashin tsaro da matsin tattalin arziki da suka yi ma yankin katutu.
This summit is set during a time when our state are grappling with serious social as well as economic challenges.
Ya ƙara da cewa taron zai ba da cikakkiyar dama ga waɗanda abun ya shafa na su tattauna tare da lalubo hanyoyin magance matsalar.
It also provides an opportunity for critical stakeholders to discuss extensively, share experiences, and adopt a framework that will come up with a long-lasting solutions to the current state of insecurity in our state and come up with a collective means of dealing with this situation permanently.
Gwamnan ya kuma bayyana buƙatar da ke akwai ta yin haɗin gwiwa a tsakanin gwamnonin yankin da hukumomin tsaro ta hanyar musayar bayanai tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa don tunkarar matsalar. Gwamna Lawal ya kuma ce akwai buƙatar ƙara tanke ɗamara wajen ganin an inganta aikin noma, kasancewar yankin Arewa ya dogara ga noma da kiwo da kasuwanci.
The theme of this summit, livelihood, building resilience, and promoting peace and security.
Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa da yardar Allah duk matsayar da aka cimma bayan kammala taron za ta taimaka matuƙa wajen shawo kan matsalar, tare da jaddada goyon baya da haɗin kansa ga dukkanin matsayar da aka cimma don samar da mafita mai ɗorewa. Gwamnan ya kuma lashi takobin cewa yana nan kan bakarsa na ƙin yin sulhu da 'yan ta'adda, wanda dalilin haka ne ya sa ya ƙirƙiro da jami'an askarawa don marawa ƙoƙarin jami'an tsaro baya domin ganin al'umma sun yi barci da ido biyu. Ya kuma yabawa Majalisar Gwamnonin Arewa maso Yamma bisa jagorancin gwamnan Katsina da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya bisa shirya taron da ya ce zai taimaka matuƙa wajen ganin an samar da ci gaba a yankin.
To Dauda Lawal Dare mai daraja gashi ya zamo giwa, ya samu karbuwa gun jama'a tun da ba shi gaggawa. Dama muna gani gunsa akwai hikima, akwai baiwa, buƙatar mutabiya domin kuwa samu yana gidan nema.